Muna da tambayoyi. Za mu fara da tambaya ta farko akan wannan maudu'i.
Na'am.
Shine shin akramakallah, menene wai ma'anar sunna?
Na'am.
Ana faɗin sunna sunna.
Na'am.
Za mu so mu san ma'anarta a harshe da kuma a gurin wato istilahin malamai.
Na'am. To idan an ce sunna a wajen malaman larabci ko a harshe kamar yadda ka ambata, sunna yana nufin hanya, shine ma'anar sunna. Shine ake cewa wato ja'a fulanun ko kuma fulanun ala sanan, ko kuma a ce ja'atir rihu sana'in, wato sun zamo a kan yanayi guda ɗaya, mutum yana kan yanayi guda ɗaya ko iska tana kan yanayi guda ɗaya, sai a ce fulanun ala sanan, ko kuma in iska ce a ce ja'atir rihu sana'in, ma'ana suna yanayi iri ɗaya, sun lazumci wani hali guda ɗaya. To a yare idan an ce sunna, wannan shine abin da ake nufi. Amma dama yadda addini ya ginu, za ka ga ga wani abu da ma'anarsa ta yare, sai kuma a bashi wata ma'ana ta shari'a, wanda galibi a irin wannan ita ma'ana ta yare za ka ga ma'ana ce wadda take faffaɗa gamammiya. Ita kuma ma'ana wadda take ta shafi addini ta istilahi, za ka ga an tsuke ta, an takure ta daga ma'anar da take faffaɗa ta yare. To saboda haka idan an ce sunna a wajen malamai, to abin da suke nufi shine duk wani abu da aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga maganarsa, na daga aikinsa, na daga abin da aka yi a gabansa ya tabbatar ko a zamaninsa ya tabbatar. To wannan shi ake cewa sunna a wajen malamai, musamman malaman hadisi. In suka ce sunna, ba wani abu suke nufi ba illa ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. Ko dai maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suna nan masu tarin yawa, Allah ta'ala ya albarkaci wasu daga cikin sahabban manzon Allah sun kiyaye waɗannan maganganu na manzon Allah, wanda daga cikinsu ne ma aka samu mutum shida waɗanda suka rawaito maganganun manzon Allah, wanda kowa an tashi lissafi ana cewa ya rawaici abin da ya kai 1000 daga cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Allah ya tayar da waɗannan cikin sahabban manzon Allah sun rawaici maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma aikinsa. Wani lokacin ba magana ba ce ba, wani abu ne ya aikata, to a matsayinsa na wanda ya zo da addini, wanda aikinsa yake jagorantar mabiya addinin, to shi ma wannan sai a ce wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma abin da aka yi a gabansa akan idansa kuma bai tsawatar ba, ya tabbatar da mutane akan wannan abin, ba ma kawai sai a gabansa ba, in dai aka yi abu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma manzon Allah bai yi magana a kai ba, Alƙur'ani bai sauka ya yi magana a kai ba, to wannan abu ya tabbata a matsayin sunna da ake cewa taqririyya. Shi yasa wanda daga cikin sahabbai ke cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzil, mun kasance muna yin azulu, ma'ana in sun zo saduwa da iyali su sadu da su a waje maimakon a ciki, saboda gujewa ɗaukan ciki ko wani dalili. To ya ce sun kasance suna yin wannan alhali Alƙur'ani yana sauka. Wato yana nufin tunda Alƙur'ani bai sauka ya hana su ba, kaga wannan abu ne da mutane suke a cikin gidajensu, a ɗakunansu, a ɗakin ma wala Allah sai a ƙuryar ɗaki, amma kuma tunda Alƙur'ani bai zo ya yi magana akan abun ba, daga baya wani ba zai zo ya ce to wannan abun ba haka yake ba ko haramun ne, tunda dai Alƙur'ani bai yi magana ba, manzon Allah bai yi magana ba, to wannan abu ya tabbata haka hukuncinsa yake. Saboda haka dai in an ce sunna a yare tana da ma'ana wadda take mai faɗi, amma an ce sunna a wajen malamai to akan taƙaita sunna ɗin ko kuma hanyar ita ce hanyar manzon Allah. In an ce sunna ɗin ba wai wani abu ake nufi ba, hanyar manzon Allah. Hanyar manzon Allah ɗin nan kuma mai ta ƙunsa abubuwa ne guda uku: maganganun manzon Allah, ayyukan manzon Allah, wanda Allah ya albarkaci wasu daga cikin sahabbai sun rawaici waɗannan maganganu da waɗannan ayyuka, hakanan kuma abin da aka yi a zamanin manzon Allah. To wannan ita ce sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To har ila yau akramakallahu, shin za mu so mu ji kamar yadda aka yi mana bayani a baya matsayin Alƙur'ani a wajen wato shari'ar musulunci masadir.
Na'am.
To shin menene matsayin sunna ita ma a cikin waɗannan masadir, me matsayinta Shin ta kai Alƙur'ani ko tana ƙasa da shi ko a'a, ita dai meye matsayinta a ciki?
To ita sunna ana ɗaukanta a matsayin wato masdari na biyu, kafa ta biyu bayan Alƙur'ani, wato rutubarta bayan Alƙur'ani ne. Abin da yasa aka ce rutubarta bayan Alƙur'ani, tunda ita sunna fassara Alƙur'ani ɗin take, kamar yadda al-Imamu Shafi ya ambata, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsir ɗinsa a wajen faɗin Allah ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Saboda haka ita sunna tunda ita ce take sharhin Alƙur'anin, to kaga abinda yake yin sharhi da kuma shi abinda ake wa sharhi ɗin, to kaga wanda ake wa sharhin shine na farko kenan, ita sunna ɗin ita ce ta biyu. To amma wannan magana ba wai a sake take ba, domin me? Saboda akwai wuraren da suke a cikin Alƙur'ani ɗin babu wani mahaluki, babu wani ɗa wanda ya isa ya aiki da abin da Alƙur'anin ya ƙunsa in bai koma cikin sunnan manzon Allah ba. Saboda haka duk da za a ce matsayinta yana a rutuba ta biyu ko mataki na biyu, to amma kuma fa dole ne sai da ita ɗin, Alƙur'ani ba zai tafi ba sai da sunnan manzon Allah. Wanda ina kyautata zaton a ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka yi an yi ishara zuwa ga faɗin Allah ta'ala inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ya ce lalle ƙidayar watanni a wajen Allah tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa watanni guda 12 ne. Sai ce daga ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Guda huɗu masu alfarma ɗin nan su ne thalathun mutawaliyat, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Dhulqa'da, Dhulhijja da Al-Muharram. Wanda yake kuma guda ɗaya wararre daban, wahidun fardun, shine Rajabu Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban. To kaga a cikin Alƙur'ani ne Allah ta'ala ce akwai wasu watanni guda 12. Waɗannan guda 12 daga cikinsu an ware guda huɗu masu alfarma ne. To waɗanne ne guda huɗu masu alfarma ɗin? Dole ne sai ta hanyar manzon Allah, sai ta hanyar sunna za ka iya sanin wannan. Duk wani abu da ba sunnan manzon Allah ba, to in aka gaya maka waɗannan guda huɗun to kama kama ne. Amma sunnan manzon Allah ita za ta gaya maka wannan. Allah ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya halatta albai'a, saye da sayarwa ko ciniki, kasuwanci. Wa harrama riba, kuma ya haramta riba. To yanzu an ce Allah ya halatta ciniki, wanne ne ciniki? Sannan kuma Allah ya haramta riba, mecece riba? Dole sai ka koma zuwa ga wato sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa za ka gani cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai nau'ukan kasuwanci iri daban-daban wanda an ba da approval, an yadda cewa a je a yi su babu matsala. Akwai kuma wanda suke suna kunshe da matsala, sun fita daga ƙarƙashin wannan halaccin. Sannan duk wata mu'amala wadda take akwai kuɗin ruwa ko riba a cikinta haramun ce. To amma menene kuɗin ruwa? Manzo Allah kaga yayi bayani a cikin sunnarsa, akwai ribal fadl, akwai riban nasi'a, wanda duk malamai sun yi magana akan wannan. Ba yadda za a yi a iya fahimta Alƙur'ani ba tare da sunna ba. To amma dai duk da haka ana cewa Alƙur'ani shine masdari na farko saboda shi ake wa sharhi. Ita kuma sunna tana a mataki ko rutuba ta biyu saboda ita ce take yin sharhin. Alƙur'ani wahayi ne da Allah ta'ala ya saukar da shi wanda ake karanta shi a samu lada a wajen Allah, kamar yadda Ibn Hazm ya faɗa a cikin Ihkamul abin nan al-Ihkam fi Usulil Ahkam, yake cewa Alƙur'ani wahayun matlu, Alƙur'ani wahayi ne wanda ake biya shi, wanda aka saukar da shi mai fasaha da mu'ujiza. Ita kuma sunna ita ma wahayi ce, wahayun marwi, wahayi ne wanda aka rawaito shi, shi ba a ibada wajen karanta shi. Amma fa da Alƙur'ani da sunna da nassin Alƙur'ani ɗin duk wahayi ne, domin Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya yin furci kan san zuciya. Wannan ma ɗin nan ta kore duk wani abu da yake na son zuciya daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi baya faɗin wani abu dan ganin damarsa. Kuma Allah ma sai ya bayyana me yake nufi da cewa alhawa ɗin, me ma'anar son zuciya. In huwa illa wahyun yuha. In huwa, shi huwa ɗin menene huwa? Annutqu ɗin kenan wanda za a fahimta daga yantiqu. Dan an ce ma yantiqu anil hawa. To daga cikin wannan fi'ilin na yantiqu za mu ɗauki masdar, domin duk inda ka ga fi'ili yana ƙunshe da masdarinsa. Shi yasa sai ce in huwa illa wahyun yuha, ba wani abu ne furcin manzon Allah ba face wahayin da ake masa. Kuma kaga kowa ya san cewa manzon Allah ya yi magana wadda Alƙur'ani ce, saƙon Allah ya kawo mutane, kuma ya yi magana tasa ta kansa wadda ya yi da iyalansa, ya yi da sahabbansa, ya yi da waɗanda suka saba masa ma cikin mushrikai, duk waɗannan maganganunsa ne. To kaga tunda duk suna cikin tsagin wahayi, suna cikin wahayi, to gaba ɗaya kaga kenan kowanne daga Allah ta'ala yake. Saboda haka da Alƙur'ani da sunna a haɗe suke, amma kuma matsayin sunna yana a mataki na biyu, domin ita ce take fassara abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ɗin.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To har ila yau akramakallahu, dangane dai da ita sunna ɗin.
Na'am.
Shin tana da wasu rabe-rabe ne ko kashe-kashe?
To Sunna tana da kashe-kashe, tana da rabe-rabe.
Ita sunna ɗin?
Wala Allah sai dai kawai ai ishara zuwa ga wasu a cikin wannan yanayin, tunda ba magana za a yi wadda take ta tsefe komai da komai ba. Amma dai daga cikin kashe-kashen sunna, abin da ma a cikin magana a baya an faɗa, ita sunna ɗin nan ta kasu zuwa gida uku. Akwai sunna ƙauliya, sunna ƙauliya, wato sunna wadda take manzon Allah ya faɗa da bakinsa, ya yi magana, furcinsa ne. To duk wani abu da aka ce wannan furcin manzon Allah ne, to wannan nau'i ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ciki zaka iya samun abin da yake wajibi, zaka iya samun abin da yake mandubi, abin da wato mustahabbi ne ana so, zaka iya samun abin da yake wato haramun, an haramta shi kwata-kwata. Za kuma ka iya samun abin da yake makaruhi, ba a so a yi, makaruhi ne ba a so a yi. Sannan kuma za ka iya samun ja'izu tsarafain, shine abin da yake halal a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo wajen aiki kuma, to za ka ga cewa aiki duk da dai an yi saɓani akan ayyukansa, shin wajibi ne yin koyi da shi a cikin ayyukansa ko ba wajibi ba ne? Amma maganar da take mafi tabbata, ayyukansu ba a samun abin da yake wajibi kai tsaye sai in an samu wata ƙarina. Amma dai ana samun abin da yake mustahabbi, ana samun abin da yake mustahabbi wanda za a kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. To sai kuma abin da yake taqrir wanda aka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ba a samun wajibi a cikin nan kwata-kwata, kawai abin da ake samu shine abin da yake mustahabbi, cewa ko kuma a samu abin da yake halal ja'izi ne, amma ba za a samu wani abu da yake wajibi ta hanyar taƙariri ba. To saboda haka idan ka dubi wannan za ka ga cewa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kasu gida uku ta wannan fuska, cewa akwai maganganu, akwai ayyuka, akwai kuma abin da aka yi a zamanin manzon Allah kuma addini ya tabbatar da wannan, Alƙur'ani bai soke ba, manzon Allah bai soke ba. To kuma har yanzu ita sunna ɗin ta sake kasuwa kashi uku, duba da alaƙarta da shi Alƙur'ani. Alaƙarta da Alƙur'ani ta kasu kashi uku, kamar yadda al'imamu Shafi'i ya faɗa. Wato akwai abin da yake na sunna, yadda Alƙur'ani ya zo haka sunna ta zo da wannan abin, babu daɗi babu rage. To kaga wannan nau'i ne daga cikin nau'ukan sunnan manzon Allah wajen alaƙarta da Alƙur'ani, ta zo don ta yi taukidin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, ta ƙarfafa abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. To kuma akwai sunnar da take zuwa wadda take bayani, take fassara, take ƙara haske kan abin da Alƙur'ani ɗin ya ƙunsa. Domin shi Alƙur'ani magana ce wadda take dunƙulalliya, magana ce mujmala, kuma magana ce wadda tana ɗaukan fuskoki. Alƙur'ani sai ka ga waje guda zai iya ɗaukan fuska ta fassara ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wata fassarar ma An yadda da ita, wata fassarar ba a yadda da ita ba. To amma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce take zuwa wajen ta yi sharhi, ta yi ƙarin bayani akan wannan abin da yake a dunkule. Yasa lokacin da Khawarijawa suka bayyana, Sayyidina Ali aiki Abdullahi dan Abbas, babban almajirin sa, yace ka je ka tattauna da waɗannan mutane masu zafin kai da ake ce da su Khawarijawa. Ce amma idan ka je kada ka kafa hujja da Alƙur'ani wajen nuna musu kuskuren da suke kai. Yace ka kafa musu hujja da sunnan manzon Allah. Saboda shi Alƙur'ani yana ɗaukan fuskoki. To waɗannan fuskokin sunna ita ce take fito da su kuma ta tabbatar da wanda yake tabbatacce, ta kuma ajiye wanda ba shi ake nufi ba daga abin da Alƙur'ani ɗin ya ƙunsa. To sai kashi na uku shine abin da za ka ga baka gan shi kai tsaye a cikin Alƙur'ani ba, amma kuma gashi a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da a nan ma malamai suna da matafiya guda biyu. Akwai waɗanda suke ganin cewa duk fa wani abu da kaga manzon Allah ya aikata ko ya faɗa to yana cikin Alƙur'ani. Amma yanzu kai ka san yana cikin Ƙur'ani ko baka sani ba, wannan kuma wata mas'ala ce ta daban. Domin ai Alƙur'anin kai iya abin da zaka sani a cikinsa shine iya abin da Allah ya buɗa maka. To manzon Allah kuma Allah ya buɗe masa sirrin Alƙur'ani ɗin gaba ɗaya. Saboda haka shi aka saukan masa, shi aka yi masa bayaninsa, kuma shi Allah ya fahimtar mai yake nufi da zancensa. Saboda haka manzon Allah yana fahimta Alƙur'ani fahimtar da take wanda wato bai kai matsayi irin nasa ba, babu yadda za a iya yin wannan fahimta. Ba ma manzon Allah ba, almajiran da suka yi karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fahimtar da suke yi wa Alƙur'ani sauran mutane ba za su iya yin wannan fahimta ba. Misalin da ake bayarwa a nan, Aliyu ɗan Abi Talib lokacin Sayyidina Umar shine alƙali, duk lokacin da aka ce wani abu ya taso to shi yake zuwa ya yanke hukunci. Aka samu wata mata ta zo, an mata aure, bayan wata 6 ta haifi ɗa. Aka kawo ta wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce a je a zo a jefe ta saboda wannan ɗa ai ɗa ne na gaba da Fatiha kenan, tun da wata 6 ina har ta haihu. To amma ya ce a kirawo Sayyidina Ali ya zo ya bayani ya abin yake, dan kada a je ai abin da ba daidai ba. To kaga Sayyidina Ali yana karanta Alƙur'ani, sannan Sayyidina Umar yana karanta Alƙur'ani, sauran sahabbai suna karanta Alƙur'ani, amma Sayyidina Ali yana zuwa sai ya ce ai wannan mata babu yadda za a yi a iya kama ta da laifi. Wannan abin da ta yi Alƙur'ani ya ba ta kariya. In mace aka yi mata aure ta haihu bayan wata 6, to wannan haihuwa dole mai ɗan nan ya karɓa, babu yadda za a ce ɗan gaba da Fatiha ne. Saboda Allah ta'ala ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Shi ciki da ɗaukan cikin da yaye shi watanni 30 ne. To kuma sai a wasu ayoyin ya ce wa fisaluhu fi amaini, ana yaye ne akan cika shekara 2. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. Saboda haka idan ka cire wato watanni guda 24 daga 30, abin da zai rage maka 6. To yanzu wane ne yake da zurfin tunani da fahimta da ƙwaƙwalwar da in ya karanta waɗannan ayoyi zai gane wannan hukunci? Sai wanda Allah ya buɗa shi. Yasa Sayyidina Ali da kansa aka tambaye shi cewa wai manzon Allah ya keɓance ku da wani abu ne na daban, ku ahlul bait wanda kuke takama da shi, wanda naku ne ba na sauran mutane ba, hal khassakum annabi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in? Manzon Allah ya keɓance ku da wani abu? Sayyidina Ali ya ce a'a, manzon Allah bai keɓance mu da komai ba, mu ma yadda sauran musulmi suke haka muke. Sai ya ce sai dai fahimta da Allah yake ba wa mutum. To shi Allah ya ba shi fahimta ɗin, to ina kuma ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka tambayi manzon Allah cewa yaya kiwon jaki, ai kiwon jaki ko ba a yi ba? Manzon Allah sai ya ce ba saukan min da aya kan wannan ba, amma Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Daga nan ya fitar da hukuncin mutum ya iya kiwon jaki in dai ba sharri yake nufi da wannan kiwon ba. To kaga Alƙur'anin a wajen manzon Allah yadda yake kallonsa da yadda yake fahimtarsa ba kamar yadda sauran mutane suke fahimta ba ne ba. Saboda haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Tana yin sharhi kan abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa, wanda wasu daga cikin malamai suke cewa gaba ɗayan abin da manzon Allah ya faɗa a cikin sunnarsa daga Alƙur'anin ya ciro, wanda wannan ita ce fahimtar Imamu Shafi'i da wasu daga cikin malamai. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, akwai wasu hukunce-hukuncen da ba za a ce daga Alƙur'ani suke ba, amma Alƙur'anin ya kafa su kuma. Tunda Alƙur'anin ne ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Allah ce man yuti'ir rasul, wanda duk yayi biyayya ga manzo, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya biyayya ga manzo to yayi biyayya ga Allah. In ka bi manzon Allah to Allah ka bi. In kana so ka bi Allah to manzon Allah za ka bi. Yasa Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kuna son Allah to abin da zai tabbatar da da'awarku shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga Allah ya ce bin manzon Allah bin Allah ne, kuma ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah. A ka'idar Larabci in an ce ati'u Allah sannan sai aka ce wa ati'ur rasula, wannan wawun din ita malaman Larabci suke cewa wawul atfi, wawun da take yin atsafi. To ita kuma ka'idar ta shine tana nuna al-mughayaratu bainal ma'tufi wal ma'tufi alayhi, tana nuna akwai bambanci tsakanin abin da aka goya din da kuma wanda aka goya a kansa. Ma'ana da'ar Allah zaman kanta take, da'ar manzon Allah zaman kanta take. Ma'ana da'ar Allah da'a ce, sannan da'ar manzon Allah ma da'a ce maqsudiya, kowace ana nufinta, kowace a yi ta. Abin da zai nuna wannan a cikin ayar da aka zo kan ulul amri, sawa'un mun ce malamai ne ulul amri kamar yadda fasar Abdullahi dan Abbas ta tafi a kai, ko mun ce wato sarakuna ne ulul amri, da aka zo dai kansu ba a ce wa ati'u ulil amri ba, sai aka ce wa ulil amri minkum. Kaga wannan ya nuna su da'a da ake musu ba sakakkiya bace ba, sai in ta zama daidai da da'ar Allah, daidai da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka sunna ta rabu kashi uku ta wannan ɓangaren har yanzu. Akwai abin da yake ƙarfafar abin da yake cikin Alƙur'ani ne, akwai abin da yake ƙarin bayani ne da fassara na abin da yake cikin Alƙur'ani, akwai abin da kuma ake ganin wani abu ne da sunna ɗin ta yi ta'asisinsa, amma kuma Alƙur'anin ne ya kafa ta cewa za ta iya wannan ta'asisin, ta zo da abin da ba ma ya cikin Alƙur'anin, tunda Allah ne ya ce bin manzon Allah ɗin bin Allah ne.
To Allah saka malamai da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.